أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu a wannan shafi na Alhidaya Online TV, muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan lokaci inda za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na Daga Zawiya. So kuma mu za mu iya cewa ta yi babban kamu inda ta samu halartar ɗaya daga cikin manya-manyan mashahuran 'yan social media wanda suna ba da gudunmawa ta hanyoyi mabambanta a wannan kafa ta ta social media, wanda fuskar wannan ɗan uwa mashahuriya ce a gare ku, kuma mun san cewa ko ba a gabatar da kai ba, babu wanda kun san wane ne tare da shi. Amma kafin nan, insha Allah, akan lawo cikin ɗan ƙasa da minti 1, muna so akan a gabatar da kai tare da gajeren tarihi.
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa wa miqdaril azim. A yan uwa masu bibiyan mu a wannan babban shafi mai tarin albarka na Al-Hidayat Online TV, barkan ku da warhaka, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a halin yanzu. A kamar yadda malam ya tambaye ni ɗan takaitaccen tarihi na, to alal haƙiƙa ba ni da wani abun faɗa a cikin tarihi mu ce illa mutum mai yawan karambani, wanda kawai sai dai mu ce muna gode wa Allah da irin kyautar zato da yan uwa suke mana, suke ɗaukar mu a matsayin wasu, alhali ba mu kasance kowan komai ba. Wassalamu alaikum.
Akan Allah, a cikin Allah mun buƙaci gabatar da kai da ɓangaren tun da kama da suna, duk da cewa al'umma da yawa sun san sunan ku, kuma ba ku buƙatar
Na'am, sunana Muhammad Usman Gashuwa. Na zo daga garin Gashuwa da ke jihar Yobe a Najeriya.
Alhamdulillah, akan Allah. Kamar yadda muka faɗa cewa wannan shirin sunan shi Daga Zawiyoyin.
Na'am.
To, za mu karkata wani ɓangare guda, tunda kasancewar ku, akan kallahu, da duk wanda ke hawa social media, musamman a kafa ta Facebook ɗin nan, zai fuskar ku ko kuma handle ɗin ku, ku ba ɓoyayyu ba ne a wannan kafa, kuma kun san da yawa daga cikin ita wannan kafa ta sada zumunta. To yanzu aka lawo, a taƙaice muna son Allah ka gaya mana amfanin ita wannan kafa ta sada zumunta ɗin nan, ta yaya ake amfani da ita, amfanin ta ita kafa sada zumunta ɗin nan.
Na'am. Kamar yadda ka yi bayani cewa a ɓangaren social media an san mu waye da sauransu. To gaskiya ne abin da nake ɗaukan social media kamar teku ne. Gwargwadon iya inda idanunka suke iya gani, gwargwadon iya inda ka sani. Baya nuna cewa iya inda idan ka bai gani ba babu shi wannan wajen. Ma'ana abin da ke nufi shine iya waɗanda suka san ka, me yiwa su ne suka san ka, sai su tsammanin kamar kowa san ka. To amma social media, a lokacin da kake abokin wani, to a wannan lokacin shi kuma wani bai ma san kana wani ba. Bai ma san akwai kana ciki ba. To in ke ganin dai kawai dai kuna kyautata zato ne, Maulana, kamar yadda faɗa da farko. A tambayar da kai muhimmiya cewa me amfani ko kuma rashin amfanin social media musamman ga al'ummar musulmi a yau. To muka tsaya muka duba, na farko a rayuwa akwai abubuwa category category. Wani abin ya danganci addini, wani abin ya danganci sana'a, wani abin ya danganci siyasa, wani abin ya danganci rayuwa, wani abin ya danganci wasanni da sauransu. To kasancewar wannan shiri da ka ɗauko ko kuma kai bayani akai Daga Zawiya, shiri da ya danganci addini kuma musamman daga zawiyoyinmu. To duk inda aka ambaci sunan zawiya kuma abin na nufin yana da alaƙa da sufanci. Wato idan muka koma tambayar da za ta koma kamar me muhimmancin social media ga al'ummar musulmi waɗanda suke bin mazhabar sufanci, kuma me abin nan kamar akasi ko kuma matsalar hakan. To abin da zan duba a nan fanni shine yana daga cikin muhimmancin number one, wanda in ma za ta tambaya me na farko, shine sadar da al'ummar da suke mabambanta gari, mabambanta yanki, har su san juna, sahe su fahimci alkhairin sashe, har ya zama to a zama yan uwan juna, sahe suke ziyartar sashe. Abu misali a wannan gaban muka zo kamar yanzu haɗuwa ta da kai, kaga shekaru kamar ɗaya, biyu, uku baya ko huɗu, biyu, a biyar zuwa shida baya ba mu san juna ba, amma dalilin media yau ga mun san juna, mun zama kamar yan uwa ɗaya, ko abin da za a iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya, kusan kamar haka. Sashe na ziyartar sashe, sashe na da abin da ainihin sadar da ziyara zuwa ga sashe.
Wanda kaga hakan alama ce daga cikin alamomin nasara ko kuma amfanin wannan social media. Sannan abu na biyu, a da zaka samu malaman mu da yawa suna karatu, akasari saƙon yana katangewa ne kuma yana iyakancewa ne ga iya waɗanda suka halarci majalisin karatun su. Amma a yau idan malami ya karatu, zaka samu miliyoyin al'umma daga ƙasashe mabambanta sukan iya sauraron wannan karatu kuma su amfana. Wannan duk yana da cikin amfanin social media. Sannan zaka samu akwai abubuwa da yawa na matsalolin addini waɗanda wasu suke wasu ainihin lunguna da saƙo wanda ba su iya sanin wannan abun ba, amma a halin yanzu sun iya sani ta dalilin social media.
Alhamdulillah Maulana. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfani na social media wanda muka saurara daga wajen Maulana Asidi Malam Muhammad Usman Gashuwa. Yanzu aka muka lau abubuwa da yawa sukan faru, zaka ji an ce har wa'ansu suna fargabar su hau social media. Da ganin cewa ai da kamar irin yara ma wanda ba su zaka ce kada ku hau social media, an hana su da sauransu, ganin cewa ai dandali ne kamar wanda yake na ɓata tarbiyya ko wani abu makamancin haka. Amma ku ya kuke iya irin handling irin wannan case ɗin?
Na'am, a wannan gaba amsar da zan bayar shine ni abin da nake siffanta social media da shi kamar kwalba ne. Kwalba misali, za ka iya ɗauko kwalabe guda uku, sunan su kwalba, a zatin su kalan su bai canja ba, komai nasu bai canja ba. Amma kuma kala na canjawa ko kuma matsayin su na canja ne gwargwadon abin da aka zuba a ciki. A yayin da ka ɗauko kwalba ka zo ka zuba ruwa, to kwalban na ɗaukan a matsayi ne dalilin abin da ya kunsa na wannan ruwan, saboda halal ne zaka iya sha. A lokacin da ka ɗauko wannan kofi na kwalba ka zo ka zuba giya a ciki, to a wannan lokacin yakan ɗauki matsayin haramci saboda abin da ya kunsa. Abin da yake nufi shine a gwargwadon irin abin da ka gina kai, gwargwadon abin da zaka nema a social media. In ɓangaren addini ne, to zaka samu ɓangaren addini. In ɓangaren sharholiya ne na abubuwan duniya, su ma zaka samu a wannan fannin. Gwargwadon abin da ka gina kai, gwargwadon niyyarka, abin da zaka riska wannan fanni kenan.
Na.